Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Takobin Izza, littafi na bakwai wanda ni Shirihu Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Global TV. Kar a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa, saboda idan muka ɗora sabon littafi ana sanar da ku. Mun bar ku lafiya. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Safira ta ci gaba da ba su Yarima Furna labari cewa Yarima Shimar ya umarci dakaru su tafi da mahaifiyata Gimbiya Mandiya da ɗan uwanta Yarima Falma kurkuku, a je a aje su zuwa gobe zai yi tunanin nau'in azabar da zai gana musu har sai ransu ya fita. Aka tarkata su, aka yi gaba da su, aka kai su wani keɓaɓɓen guri mai cike da tsaro, domin dakaru ne sama da 10,000. Yarima Falma ya dubi ‘'yar uwansa ya ce, "Kin ga irin halin da kika jefa mu a ciki ko? Da kin bari na kashe la'anannu da komai ya wuce." Gimbiya Mandiya ta ce, "A'a ɗan uwana, ka sani ko da na barka ka kashe waɗannan dakaru mun yi tafiyar mu, to fa Yarima Shimar zai gano mu, domin ba ƙaramin matsafi ba ne, zai yi bincike a fannin tsafi kuma zai gano masarautunmu, babu makawa zai afka mana da nufin ɗaukan fansa, kuma ba za mu iya gwabzawa da rundunarsa ba. Tabbas sai ya hallaka ɗaukacin ƙabilunmu, ya ƙone gidajenmu. Kaga kenan ƙarshen ƙabilar Funari ta zo, burinmu na mulkan duniya ya gushe, an shafe babinmu a duniya." Ta ci gaba da cewa, "Amma idan hukuncinsa ya tsaya a kanmu, to iyayenmu da yayyinmu da ƙannenmu sun tsira, sun samu damar ci gaba da rayuwa, za su ci gaba da ƙarfafa babban burinmu har wata ran mu mulki wannan duniyar." Ko da Yarima Falma ya ji kalaman 'yar uwansa, sai ya yi ajiyar zuciya ya ce, "Tabbas kin yi babban nazari da kika ba da tabbas kin yi babban nazari. Ka ba da rayuwarka domin ahalinka su rayu shi ne cikakken jarumta." Suka ci gaba da zama har tsakiyar dare, kwatsam suka ji wata hayaniya ta tashi a cikin kurkukun dankali. Wani sadaukin maza ne ya riƙa sassaɓan dakaru masu gadin kurkukun yana kakkarya ƙasusuwansu tamkar ɓarnin iska. Cikin daƙiƙa 20 dakaran ya kashe kowa, ya iso ga su Yarima Falma dankali. Ko da suka ɗaga kai suka kalle shi, sai gabansu ya faɗi, zuciyarsu ta buga, ba kowa ba ne face Yarima Shankar, ɗan uwa gun Yarima Shimar. A tsorace Mandiya ta ce, "Kai, ya za ka ci amanar ɗan uwanka? A kan me za ka sa kanka a hallaka?" Yarima Shankar ya ce, "Ba ma da lokaci, ku biyo ni ko kuma ku rasa ahalinku baki ɗaya." Da sauri suka bi shi, ya bi da su ta ɓarauniyar hanya suka fice. Ashe ma suka fice, suka yi tafiya mai nisa suka nufi birnin Funari. Sai da suka zo kan iyaka sai suka tsaya. Yarima Shankar ya ce, "A nan zan bar ku ku ƙarasa ƙasanku, domin ba zan bari ɗan uwana ya kashe ku bisa zalunci ba." Kayya! Yana rufe baki sai suka ji sukuwar dawakai. Yarima Shankar na rufe baki sai ga gayyan dakarun Funarawa sun kewaye su ƙarƙashin jagorancin Sarkin Yaƙi Hammal. Ko da Yarima Falma da Gimbiya Mandiya suka gane cewa jama'arsu ne, sai hankalinsu ya kwanta. Suka dubi Sarkin Yaƙi suka ce, "Barka da zuwa ɗirkan Funarawa, mun samu kuɓuta ne a dalilin Yarima Shankar, ɗan uwan Yarima Shimar, saboda haka ka yi masa godiya kafin ya wuce." Kai Sarkin Yaƙi Hammal ya daka mun tsawa, "Kar ku mai da ni sakarai mana, shi ne ya ceci rayuwanku ko ku ne kuka ceci rayuwansa? Ba damuwa ta bace ba, kawai abin da na sani ba zan ƙyale shi a raye ba, domin dakarunsu 10 ne suka kashe mana dakaru 4,000, ɗan Yarima dakaru 4,000, ɗan Yarima Falma ya farmake su ya kashe tara. Dan Yarima Falma ya farmake su ya kashe tara, ɗaya ya tsira, shine yayansa ya yi shirin kashe ku." Sarkin Yaƙi ya kaurara murya ya ce, "Tsautsayi ne ya sa Yarima Shankar ya ceci rayuwanku daga sharrin ɗan uwansa, ga shi yanzu zai rasa tashi rayuwan." A hasale Yarima Falma ya ce, "A'a, shi fa rayuwansa ya siyar domin cetonmu, a kan me za a kashe shi?" Sarkin Yaƙi ya ce, "Wannan umarnin mahaifinku ne." Sarki Matol ya yi tsawa ya ce, "A kame Yarima Shankar, a kame Yarima Shankar." Dakaru suka kama shi suka ɗaure, sannan suka nufi cikin birni. Lokacin da suka isa cikin gari, sai aka wuce da Yarima Shankar kurkuku, inda Yarima Falma da Gimbiya Mandiya suka nufi turakan mahaifinsu suna kuka akan cewa a bar Yarima Shankar ya rayu, amma ƙememe ya ce wajibi ne mu kashe shi. Ya musu gargaɗi na ƙarshe cewa lallai idan ba.
Lallai idan ba su bar wannan magana ba to fa za su ga ɓacin ransa. A tare suka fice. Yarima Falma ya nufi makwancinsa yana zub da hawaye. Amma ita Gimbiya Mandiya sai ta nufi gidan kurkuku, tana zuwa ta afka masu tsaron kurkukun da sara da suka, ta da kakkarya ƙasusuwansu tana dukan kafaɗunsu. Ta ƙwace Yarima Shankar da ƙarfi ta yi waje da shi a guje kafin su isa shemar su Yarima Shankar gari ya waye. Ko da suka isa shemar sai suka tarar babu kowa, Yarima Shimar da jama'arsa sun yi gaba. Kwatsam sai ga wasu jama'a daga cikin jama'ar Yarima Shankar za su kai 10,000 suka gaishe shi. Yarima ya ce, me kuka tsaya yi a nan alhali jama'anmu ta yi gaba? Ɗaya daga cikinsu ya ce, sanin kanka ne mu jama'arka ne, ba na ɗan uwanka ba, mun baro ƙasarmu ne domin kai, saboda haka yayin da ɗan uwanka ya yi rantsuwa babu wata alaƙa tsakaninka da shi, sai ya ƙi sai ya yayin da ɗan uwanka ya yi rantsuwa babu wani alaƙa tsakaninka da shi, mu ma muka yanke alaƙa da shi. Ko da Yarima Shankar ya ji kalaman Sirja ya kuma ji alwashin da ɗan uwansa Yarima Shimar ya ɗauka cewa tsakanin shi da shi babu komai sai yaƙi, sai ya yi ajiyar zuciya ya ce, ba komai, ni ba zan yi gaba da shi ba, domin shi jinina ne. Sai ya kalli Gimbiya Mandiya ya ce, ranki daɗe, na gode da ceton rayuwata kika yi, sai ki koma gida, ni da jama'ata za mu bi bayan mutanenmu, zan nemi gafaran ɗan uwana Yarima Shimar, duk da na san abu ne mai wahala ya yafe min, in kuma ya ƙi sai kowa ya kama kansa. Ko da Gimbiya Mandiya ta ji haka sai ta ce, ai ni na baro gida ne har abada, domin na tabbata mahaifina da ƙabilata ba za su taɓa yafe min ba har abada. Jin haka sai Yarima ya ce, tun da haka ne za mu tafi tare da ke, amma ba zan bi bayan ɗan uwana ba, domin na tabbata in dai ya yi ido biyu da kai, in dai ya yi ido biyu da ke sai ya yi yunƙurin kashe ki, ni kuma ba zan bari hakan ya faru ba, wanda hakan zai kawo ni da shi mu shata layi mu gabza, abin da ba na fata har abada. Yarima Shankar ya kama hannun Gimbiya Mandiya ya ce, ina so in zauna da ke a matsayin matata, shin za ki yarda ki aure ni? A maimakon Gimbiya Mandiya ta yi magana, sai ta yi wani murmushi mai ƙayatarwa, ya damƙe hannun Yarima, ta damƙe hannun Yarima Shankar. Hakan ne ya sa shi kuma ya janyo ta jikinsa ya rungume. A wannan ranar aka ɗaura musu aure. A daidai nan ne Gimbiya Safira ta kalli Yarima Furna ta ce, daga wannan rana ce Yarima Shankar da matansa Gimbiya Mandiya da jama'arsu 10,000 maza da mata suka yi ta wani gurin daban, suka ci gaba da rayuwa har suka yaɗa zango a wannan birni. Lokacin daji ne babu mutane sai namun dawa. Su ne suka share fili, suka gina gidaje, suka gina birni, suka sa muka zauna, suka sa masa suna birnin Hundas. Suka ci gaba da rayuwa suna hayayyafa har Gimbiya Safira ta samu juna biyu ta haife ni, ta sanya min sunanta Safira. Bayan shekaru 4 ta ƙara haihuwa, ta haifi ɗan uwana Kumar. Ba su mutu ta haifi ɗan uwana Kumar. Ba su mutu ba sai da suka ba mu wannan tarihi, kuma sun tabbatar mana cewa wata rana ƙabilun Funari za su afka bala'i, za su yi hijira daga Indiya su nufi Kandahar sakamakon farautansu da sarakunan duniya za su riƙa yi tamkar dabbobi. Sun kuma shaida mana a duk lokacin da kuka zo mu bi ku mu tafi tare, domin Kandahar nan ne matabbatanmu. Gimbiya Safira ta kalli Yarima Furna da Sarauniya Adiri ta ce, ‘yan uwana, za ku yadda mu tafi tare da ku ko har yanzu kuna jin haushin iyayenmu? To fa nan fa fada ta yi tsit, kowane ɓangare na sauraron amsar da Sarauniya Adiyi za ta ba Gimbiya Safira game da cewa za su tafi tare ko a'a. Sarauniya Adiya ta numfasa ta ce, haƙiƙa kakanninmu a baya sun yi kuskure, domin Gimbiya Mandira da kuma Yarima Shankar ba sa da laifi, suna a turban gaskiya. Shi ne ma dalilin Ubangiji da ya albarkaci rayuwarsu ba su taɓe ba. Ta kalli Safira ta ce, ku ‘yan uwanmu ne na jini, domin da mahaifiyarku Mandiya da mahaifinmu Yarima Falma uwansu ɗaya ubansu ɗaya, a kan me za mu guje ku? Tabbas mu da ku abu ɗaya ne, za mu tafi tare da ku domin cika burin iyayenmu. Jin haka fada ta ɗau ihu da murnar samun ƙaruwa, inda Safira ta rungume Sarauniya Adiya. Haka Yarima Furna ya rungume Yarima Kumar, suna masu murna da farin ciki. Kayya, ana wannan halin farin ciki ne sai ga sarkin ƙofa a guje cikin tashin hankali da ɗimuwa ya shigo fada ya kwalma ihu.
Hankalin kowa ya dawo kansa. Sarauniya Adiyya ta daka mar tsawa, kai wawa, akan me zaka ɓata mana farin cikinmu, ka yi hauka ne? Sarkin Ƙofa Saban ya ce, a gafarce ni ranka ya daɗe, amma mutuwa na hango da kanta ta tunkaro wannan birni. Tabbas akwai babban tashin hankali wanda ka iya ruguza wannan birni namu. Kai Yarima Furna ya daka mar tsawa ya ce, ƙarya ne, lallai ka sani ruwa, iska, mutum ko aljan, sam ba za su iya ruguza birninmu ba. Ya dafa kafaɗan Saban ya ce, wacce bala'i ne ka hango? Sarkin Ƙofa ya ce, ranka ya daɗe, Sarki Shirkan da rundunarsa sun samu kuɓuta daga sihirin da Yarima Kumar ya yi musu na daskarar da su a guri guda. Sarki Guram shi ne ya riske su a wannan hali ya karya sihirin. A halin yanzu tawagar Sarki Guram da tawagar Sarki Shirkan sun haɗe guri guda sun zamo babban tawaga. Tabbas karawa da waɗannan sarakuna al'amari ne mai girma, domin tamkar gwabzawa da mutuwa ne gaba da gaba. Tabɗijam, fada fa ta yi tsit domin babu karya ko rurrutawa a cikin kalaman Saban. Ana wannan hali ne sai ga dakaru huɗu 'yan aike daga sarakuna biyu sun miƙa wasiƙa ga Sarauniya Adiyya. Ta karanta: Saƙo daga sarakunan duniya Shirkan da Guram, tawagarmu ta sauka a ƙofar birninku. Kuna da zaɓi ɗaya, ku fito kwanku da kwarkwatarku kuna masu miƙa wuya, ko kuma mu afka muku mu kashe kowa mu banka ma birnin naku wuta danƙari. Hankalin kowa ya tashi, aka rasa mai tankawa. Fada ta yi tsit aka rasa mai tankawa don masifa da bala'i sun sauka a birnin Andaz. Ko da 'yan saƙon nan suka ga alamun tsoro da zulumi a tare da Funarawa, sai ransu ya yi fari. Babbansu mai suna Dargwal ya yi murmushi ya ce, ya dai mazajen fama, kun tsorata ne? Ina jarumtarku, ina dagiyarku? Lallai idan kuna so ku rayu, to fa dole ku miƙa wuya ga Sarki Shirkan, shi kuma zai bar ku ku rayu. Jar uba, ai yana rufe baki Yarima Furna ya sa takobi ya datse hannunsa. Dargwal ya kwalma ihu, Furna ya datse kawunan dakaru ukun suka zube ƙasa matattu. Jar uba, Dargwal ya kalli guntulallen hannunsa ya kalli gawawwakin abokansa ya kwalma ihu. Sarauniya Adiya ta daka mar tsawa ta ɗora kaifin takobinta a wuyansa. Ta ce, kai tsinanne, ba jarumtarmu kake tambaya ba, to ga ta nan an nuna maka, ɗan uwana ya kashe ‘yan uwanka, kai kuma ya mai da kai musaki. Sannan ya nuna maka jajircewarmu, ya barka da rayuwanka. Ta ɗaga murya ta ce, je ka faɗa ma iyayen gidanka cewa su shirya shirin yaƙi, lallai a cikinsu babu wanda zai rayu. Je ka. A tsorace Dargwal ya yi baya, jini na ɗiga ya kama dokinsa ya haye. Tabɗijam. Lokacin da Sarki Shirkan da Sarki Guram suka ji abin da ya faru da dakarunsu a cikin birnin Andaz, sai suka fusata, ransu ya ɓaci matuƙa. A hassale Sarki Shirkan ya miƙe ya ce, mazaje, lallai mu kwana cikin shiri domin gobe za mu afka ma tsinannun ƙabilun nan. Lallai ba na so a tausaya ma dabbar da ke cikin birninsu. Ba na so a tausaya ma dabbar da ke cikin birninsu ma balle ɗan adam. Ya yi umarni da a kewaye birnin Nan fa wannan birni kar kwaɗo na wannan birni ma kar a bar shi ya fita kafin gobe. A cikin birnin kuwa, a fadar Gimbiya Safira, bayan tafiyar Dargwal, sai Safira ta miƙe ta ce, da kyau ‘yan uwana, tabbas jinin iyayenmu na yawo a jikinku. Hukuncin da kuka yanke ya yi daidai. Da ɗaga murya ya yi daidai. Ta ɗaga murya ta ce, ya ku ƙabilar Funari, menene shirinku a gobe? Baki ɗayansu maza da mata suka amsa, yaƙi domin ‘yanci da kare martabar ƙabilarmu. Ta ce, da kyau, kowa yana da sa'a guda ya je ya shirya domin a gobe ba za mu saurara ma abokan gabanmu ba balle dabban maƙiya. Tabbas gobe za a yi girgizan ƙasa, sannan sai an samar da bolan gawawwaki da ƙoramar jini. To jama'a, a nan za mu dakata mu dasa aya, za ku ji mu a babi na gaba in Allah ya kai mu gobe. Kada a manta ana sauraron littafin Takobin Izza daga bakin dai Shuraihu Usman Inkiya 99% a nan tashar Hausa Novel TV. A yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa saboda idan muka ɗora sabon littafi fa a sanar da ku. Ku lafiya.